Assalamu alaikum. Na yi tagging, na yi tagging. Na sani ba kowa ba ne zan ta tagging ba a ga komai ba. But I will talk. Everybody cannot think the same way, but I know I can, zan iya samun few mutane da za su yi tunani kamar yadda na yi. Arewa celebrities, Arewa bloggers, Northern Hibiscus, Northern Blog, Hausa Fulani, Hausa Room, and so on. You can tag all of them. Hausa celebrities, Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, Sani Danja, Hadiza Gabon, Rahama Sadau. Oh, Rahama Sadau talked something about reform, actually. Yakubu Muhammad also talked something about reform. Kudos, but it's not enough. You guys need to do better. Zaradin Sani yakan yi abubuwa, ya taɓa yin ƙoƙari na gani kwanaki, which are even shared. But it's not enough. You need to, ya kamata ku yi abin constantly. Constantly. Because 'yan Hausa film industry sukan so su ga sun fito a Nigerian movies because that will make them like not just a northern star, it will make them like a Niger actor. But is that how Niger actors do? Ba ku ga me suke yi ba ne? Rayukan da ake rasawa a southern part of Nigeria bai kai kwatan-kwatan wanda ake rasawa a arewacin Najeriya ba. Northern Hibiscus, abinda kawai ake yi mana wani lokaci shine na ga ma an ɗaura EndSARS a Northern Hibiscus. Northern Hibiscus EndSARS kawai kika gani, bata ga rasa rayukan da ake yi a arewacin Najeriya ba? Northern Hibiscus ta iya ɗaura mana bukukuwa na manya-manyan masu kuɗi sun sa gwalagwalai da sauransu, which is intimidating our youth. Suna kallon shafinta, su ma suna son bikinsu ya zamo kamar haka. Wanda hakan yake sa wasu 'yan matan su je za a yi biki su ce saurayinsu sai ya musu kaza, ya musu kaza, because what? Suna so su kai standard ɗin da za a ɗaura su a Northern Hibiscus. Ko kuma su ma bikinsu ya zamo irin na wa'anda Northern Hibiscus ake ɗaura ko kuma Northern Blocks suke ɗaurawa. Someone once complained about that a Northern Hibiscus. I saw that. But please, Northern Hibiscus, use your platform in doing something sosai. Yanzu gashi gwamnati tana so ta saurari 'yan southern part of Nigeria. Me yasa? Saboda celebrities ɗinsu sun shigo, ai ba yau aka fara EndSARS ba. Amma yanzu celebrities ɗinsu suka shigo ciki, suka ɗauki abin serious. Na ga Bashir Ahmad har yana cewa an yi briefing ɗin Muhammadu Buhari. Bashir Ahmad da yake ɗan arewa bai yi briefing ɗin Buhari sosai bane, abu na faru a arewa ko nothing is happening in arewa ne. Ba za ka ga an yi magana a arewa ba, sai dai ka gani an yi magana akan abin da za ka ga yana trending a arewa shine Dazal da Maryam Booth sun yi saga. Wannan ta yi trending WhatsApp, Facebook, Instagram. Munirat Abdulsalam ɗan nononta ya fito haka, ta fito da nonuwa, za ga yana trending, Allah tsine, Allah waye. Sadiya Haruna ta yi abubuwa, za ga yana trending. Hadiza Gabon ta mari Amal, za ga tana trending, ana magana. Wa'annan ƙarfin gwiwa da kuke yi, kuke wa'annan surutan, ku dinga amfani da shi kuna yi musu magana, kuna cewa su yi magana akan abin da ke damun ku a arewa ba a arewa. Idan ba su yi ba, unfollow them. They are not useful if they cannot do anything to protect you, if they cannot do anything to talk to the government. Ba su ne suke ɗaukan hoto lokacin siyasa su nuna ga sunan da 'yan siyasa ba? To su ɗauki hoto su yi magana tunda suna kusa da 'yan siyasa, su yi magana, su yi tagging ɗin 'yan siyasa. Wayanda suke southern part of Nigeria, akwai 'yan APC, akwai 'yan PDP, but mene, duka celebrities ɗin nan sun cire sun ajiye wannan abin a gefe. Halin da al'ummansu suke ciki shine damuwansu. A arewacin Najeriya babu abin da ke damun arewa ne, me kuka yi magana a kai, celebrities? All what you do is ku sa kaya masu tsada, ku sa abin nan, ku ɗauki hoto ku yi post. In kun yi post ɗin nan, jama'a su gani, wane ya je na neman kuɗin da zai yi shi ma shiga irin taku. Followers ɗinku 1 million followers a banza?
100,000 followers a banza. Ba za ku iya tagging ku nuna wa gwamnati cewa ku ba kuna da ku ne masu jama'ar. Idan su ba su gane suna da jama'a, suna da kuwa, ku jama'a ku nuna musu cewa ku ne kuka yi su, su celebrities ɗin. Su ɗora waƙa a YouTube, kar kowa ya je kalli YouTube ɗin. Ai sun san yadda za su yi. Idan ana ɗora waƙoƙi a YouTube ɗin ba mai kalla, ana mutuwa, waye zai kalla? Jaruma song, ashe da rai nake son ki jaruma. Within a month ta samu over million followers. Shi Hamisu Breaker cannot post anything about abin da ke faruwa a North ne. All what they are concerned is kwaɗayi da abin da za su samu. Ku yi musu magana, ku yi tagging. Ku yi, I don't even need you to tag more on my post. Post on your own page. Ko kuma ku je shafin su ku yi musu magana su yi abu a kai. In sun ga dama su ɗaura season in movies a YouTube, kar ku je ku kalla. Idan sun san cewa da jama'a suke rayuwa, they are thinking saboda yanzu ba sa sai da film, they don't need you. Ƙarya ne. Bari in gaya muku, idan suka ɗaura film a YouTube, idan ba ku je kun kalla ba, babu yanda za su yi. Ku kuna ganin yanzu ai saboda ba kwa siyan film ba su, wallahi suna buƙatar ku. Wannan fim ɗin da kuke zuwa kallo a YouTube ɗin ba ƙaramin taimakon su kuke yi ba. To ku ƙi kalla saboda mene? Halin ku, abin da ke damun ku a arewa ya fi ƙarfin ku je kuna kallon fim ɗin su. Ko kuma ya fi ƙarfin ku je kuna kallon waƙa. Ko kuma ya fi ƙarfin ku tsaya kuna kallon wani biki akan wani northern block, wani blocks ɗin da ake ɗaurawa. Alhalin cewa ga abin da ke damun, ga 'yan Southerners sun yi abu. Sun yi abu, suna kai. Ku kuna nan ba kwa komai. Kuma mabiyansun ba ku gaya musu komai ba. There was a time da ina following celebrities sun fi abin da za a faɗa, suna da mugun yawa. One day I just sit down and thought about it. What are those celebrities? What impact are they putting in my life? Wallahi kaɗan kawai na rage a cikinsu. Kaɗan da I felt I like. Su kawai na bari. I have to. Sauran ba ma I don't like, but some da na ga cewa sukan ɗan yi magana. Ko kuma I just feel like, okay, I have to sit down one day, create a time for myself, and I unfollow them. Babu impact a ƙasa, babu impact a komai. To haka P-Square, mawaƙin da yake so ya zamo kamar ko Burna Boy ko Davido ko waye, haka kaga Davidon yana yi. Baka ga yana yaƙi, shi da yake ba musulmi ba, yana yaƙi akan abin da ke damun al'ummansa. Ko kai da kake jarumi, haka kaga jaruman suke yi. Toyin Aimakhu lungu da saƙo tana tafiya tana "End SARS, End SARS." Mu ba ma zance a ending SARS ba. Security a arewacin Najeriya bata ma ishe mu ba. To an zo ma an rage SARS. Mu ba ma damuwar mu ko a rage SARS ko kar a rage SARS. Idan ƙasar tana da security, ba ma buƙatar security personnels. To kuma ku yi magana akan gwamnati ta shiga ciki. Mutane suna social media, kuna ta bin su, kuna ta bin su. Wani ya je ta sata saboda yana so ya shiga kamar na wani jarumi. Wani ya ce zai takura wa saurayinta, ta takura wa saurayinta saboda tana so ta yi biki irin wacce ta gani a wani blog. You are even poisoning our society more. You are poisoning our society more. In faɗakar wannan ake faɗa is not just in film. Do something. Talk directly to the government. Don't be doing it in film. Talk directly to them.